Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gini da Yaɓe, kashi na 13. A haka Zuwaira ta shigo ta same su ba tare da sun san ma ta shigo ba. Sai da ta maimaita sallama a tsakiyar ɗakin sannan Ali ya amsa murya ƙasa ƙasa. Ita ko baɗa ko motsi ba ta yi ba. Abin da ya tilasta masa kasa ture ta a jikinsa kenan. A fusace Zuwaira ta zo ta hankaɗa ta, sai da ta garkuwa da ƙarfen kan gadon. A fusace Zuwaira ta zo ta hankaɗa ta, sai da ta garkuwa da ƙarfen kan gadon da ta faɗi. Shi ko Ali ya saurin taro ta duk da rashin ƙwarin jikin shi. A hasale kalli Zuwaira, "Ke me haka? Lafiya ki kuwa?" Tana sauke numfashi sauri da sauri tana kallon sa ta ce, "Haba wani, me haka? Baka da lafiyar ma sai kun yi wannan? Baka tausayi na ne wai? Ta yaya wannan zan kaɗai yarinyar za ta riƙa kai hannu ko ina yi mata a jikinka? Wannan rayuwa wace iri ce? Kai kuma ka biya mata haka kana wani bibiyar bayanta da shafa akan wani dalili? Ka sani ko da take cousin ɗinka, ita ɗin ba muharramar ka bace. Ko da kuwa a ce uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, babu shakka wannan abin ya zama saɓawa shari'a da al'ada ma a gare ku." Rinsa idan sai yana hasaso kalan laifinsa na ƙin gaya wa Zuwaira gaskiya, ga ta kuma da tsananin kishin masifa. Tana da zafi sosai akan kishi da ya sani, da kyar ya furta, "To ai ba haka ya kamata ki ba, kanwar ki ce, saboda haka ki haƙuri kin ji? Kuma faɗa zaki mata, ni kuma sai ki lura da ni kamar yadda kika yi yanzu." Kafin ta yi magana Fatima ta karɓe zancen da cewa, "Ki haƙuri mummy, insha Allah ba zan ƙara ba. Dama na zo ne mai sannan addu'a nake masa." To sai ta kama Ali cikin damuwa ya ce, "Honey, to kin ga tana baki haƙuri, ki haƙuri kin ji?" Ta kuwa ta yi a hankali kusa da shi tana jin kunya yadda ta yi reacting. Zama ta yi kusa da gadon sannan ta ce, "Ya jikin naka?" Hannun ta ya riƙo, "Na ji sauƙi, amma ni kan wai me ya same ni ne?" Ba ta fuska ta yi, "Ni ina ma na sani, kawai ka zube a sume, kuma ina zuwa nan waye hawan jini. Wani yaushe ne ka fara tunanin tunanin da kama da hawan jini?" Murmushi dan har ga Allah kanshi ciwo yake masa, sannan ya ce, "Wani waye ce ciwo yana da dalili? Allah ne kawai yake kawo bawa jarabawa a lokacin da ya so. Fatan Allah ya ba mu lafiya ingantacciya baki ɗaya." Amin ta furta a hankali sannan ta miƙe ta soma shirin haɗa masa ti. Har lokacin gobe tana tsaye kusa da kan gadon, amma Zuwaira bata ko kalle ta ba. Dan kanta ta soma lalaban hanyar fita, inda Baraka ta yi azama kama ta, da ke dama tunda Zuwaira ta ɗaga murya ta shigo. Tafiyar sa Ali dole sai Zuwaira ce ta bi jirgin washe gari ta biya yadda akan jibi zai zo idan ya murmure gaba ɗaya. Tunda ta ce akwai sabgar da za su yi tare da yayar ta. Wannan ya sanya ko da aka yi Fatima aiki yana ƙasar, yana nan aka yi kwana 3 da yin aikin, amma har lokacin ba buɗe idon ba. Wannan ya tilasta masa bin bayan Zuwaira da yara saboda ta fita nesa. Bayan sati 3, an ci uwar saba da kam a Dubai tsakanin Zuwaira da Ali, don kuwa an dirji amarci. Duk da yake sam zuciyarsa ba ta tare da shi, amma ya zai yi? Dole ya kawar da duk wani abin da yake zuciyarsa, amma bini bini yana manne da ita a waya. Yau ma kamar kullum bayan ya je siyan shawarma, sai ya nemi wuri ya zauna sannan ya kira wayar Baraka. Ringin biyu ta ɗaga suka gaisa, ya ce, "Fatima fa?" Sai da ta kalli inda take zaune tana kumbura sannan ta ce, "Eh, ga tana zaune, amma yau dai ga alama ranta a ɓace yake, ba na ji za ku iya magana yanzu." Cikin damuwa ya ce, "Ki ba ta wayar." Ba musu ta kai mata wayar a kunnenta, ita ko a daƙile ta amsa. "Sannu da hutu," abin da ta ce kenan. Dariya ce ta tashi kubce masa, ba dama ya wani bai kira ta ba sai Fatina. Ya rasa me ke kanta. Irin shakuwar da ke tsakaninsu a yanzu tana bashi tsoro. Dan duk ranar da suka koma Najeriya yanda Zuwaira ke jin haushin Fatima, ga kuma yanda Fatima ke ji da shagwaba, to akwai matsala babba. Yanzu kuma me aka yi? Ya tambaya cikin sanu bai san laifinsa ba. Banza ta masa sai da ya kuma cewa, "Ki haƙuri, zazzaɓi ne ya rufe ni. Gobe za mu zo Indiya ai." Duk da ta ji daɗi sosai amma ba ta wani nuna masa ba. Sai cewa dai, "Jibi za su buɗe min idona, ina barin addu'anka. Inda suka ce aiki na ya tafi lafiya lau ba matsala, na ƙwalla farai da sake ganin duniya ta." Jinjina kansa ya sannan ya ce, duk da ajiya sanar da ni a waya. Insha Allah lafiya lau zaki sake gani tangaras. Nan suka yi sallama akan sai gobe. Duk inda ya so su je asibiti ranar da suka iso, Zuwaira cewa ta gaji sai gobe. Aka yi haƙura saboda ta bi ta tsana baɗo. Kowa ya yi bata ta mata ya jiki ba ta karɓar wayar. Washe gari bai fita kanta ba, ya kimtsa ya nufi asibiti tun da safe. Dama ba ta da niyyar zuwa ya sanya bata damu ba. Da sallama ya shiga ɗakin nata, inda ya same ta zaune idan ta duk amanna da bandeji. An zagaye kanta da shi. Zama ya kusa da ita sannan ya ce, "Ana ji ina sallama sai dai Baraka ta amsa." Dukar da kanta ta yi ƙasa amma bata ce komai ba. Baraka ya kalla yana murmushi, "Me ke faruwa ne?" Sai da ta ɗan rusuna sannan ta ce, "Tunda aka ce za buɗe idan ta daina cin komai sai ruwa, wai tsoro take ji." Da mamaki ya kalle ta, "Fatima, tsoron me kuma?" Wasa ta ci gaba da yi da ‘yan yatsunta har ya kamo hannayen. "Ki kwantar da hankalinki. Ni da na zata zan zo in tare kina murna za ki ga kyakkyawa irina." Dole ya sa ta murmushin ƙarfin hali. Zuwa lokacin da ya ƙara rikita ta soma aikin jiniya, da kirar rarrashe ta ta tsaya. An jima ana warware naɗin, a hankali kuma sai aka je ƙarshen bandage ɗin. Likitan ya kai ɗan ƙaramin almakashi ya ɗaye abin da aka danne idan da shi na farko da na biyu, sannan ya ce ta buɗe idanta. Ba ta jin turanci, don haka bata ko motsa ba. Sai Ali ne ya matso kusa da ita ya ce, "Fatima, ki buɗe idanki." Kusan 1 minute suna jiranta, da kyar ta yi ƙarfin halin buɗewa. Sai kuma da sauri ta kare hannunta tana kare hasken da ta ji ya mata bau a ido. Likitan janye hannunta ya sannan ya ce ta kalle shi. Ta fahimci me yake nufi, don haka ta ƙura mai ido, sai dai ba ta ganin sa sosai, sai dishi dishi take gani. Wata roba aka tara mata, sannan ya sanya wani ruwa ya wanke mata fuskar ta so kusan uku, ya mutsike idon nata, inda nan da nan wani datti ya zubo daga cikin idon kamar yana a cikin roba. Da wani kyalle fari ya shafe mata idon da fuskar, sannan ya kuma cewa ta kalle shi.
Yanzu kam tartar take ganin shi ganin gaske. Miƙewa ta tsaye ya zauna da ita tare da bata madubi. Kallon fuskar ta yi sosai, amma gaba ɗaya a ruɗe take tsaban murna. Babu shakka ta ji daɗi ta kuma yi farin cikin wannan al'amarin. Kallon ta mayar ga ya Ali, mutumin da bata san fuskarsa ba ma sai yanzu. Amma babu shakka yanayin murmushin sa da ya harɗe hannayensa yana kallon ta ya tabbatar mata da cewa mutumin da ya gama zube dukiyarsa akan samun lafiyar ta ne. Idan ta da yanayin sa ya shagaltar da shi, sai ya kama an ƙara wa idan nata kyau. Faɗawa ta jikinsa tana tsallen murna, shi ɗin ma ya rungume ta yana dariya. Oh, ta ga kyakkyawa ta rikice. Dukan wasa ta kai masa a bayansa sannan ta ce, "Ni ban ga wani abin kyau a nan ba." Suna dariya ya ɗaga ta yana zagaye ɗakin da ita. Likitocin suna dariya suka haɗa baki wurin cewa, "Nice couple." Sannan suka fita. Yana ƙoƙarin dire ta zuwa rana shigowa ɗakin. Dire ta yi sannan ya ce, "Honey, Fatima ta warke yanzu tana gani tas, ki taya ta murna." Wani kallo ta watsa mata sannan ta ce, "Na taya ta murna. Amma ina fatan daga nan garin su zaka tura ta jamhuriyar Nijar. Ko shakka bana yi ko a ƙasar sa ma karuwanci take. Ban da haka ta riƙa tamkar mijin mutane, ita yar iska wace unguwa ce a ƙasar tasu." Bata fuska yanzu kam yayi, wannan magana fa. A gaba na kike kiran ƙanwa ta karuwa? Kanki ɗaya kuwa? Tsaki ta ja sannan ta ce, "Zaka fake da ciwo ‘yar uwarka ce amma kuna zagayawa. Ka kawo ta gida ka ajiye kuna da ku. A wannan gaba dai wallahi sai dai ka zaɓa ko ni ko ita." Bar da rikicewa ta yi ta matso da harshen Fulatanci ta soma Hausa gwarawa. "Dan Allah an ciki yi haƙuri, wallahi abin da kike tsammani ba haka ba." Saukan marin da ta ji ne ya hana ta ƙarasa maganarta. Ta dafe wurin, nan da nan ya soma azabtar da ita tana sosawa. "Na shiga uku Hajiya Umma." Kallon mamaki Ali ya mata, ita ko fu ta juya ya bayan ta yana kiran, "Honey, honey, ki tsaya mana." Sai dai haɗa da gudu sannan ya riƙo hannunta, a hankali furta, "Honey." Mamaki yake yadda jikinta ke zuba kirma tamkar an watsa mata kunamu a riga. Idan ta yayi jajar, sannan sai limshewa suke yi. Dama Zuwaira tana fama da ciwon zuciya kuma Ali ya san wannan. Baya ga haka tana da tsananin zafin kishi. Ganin yanayin ta ya tsoratar da shi, a hankali ya ƙara tallafo da jikin shi. Ita kuwa dama gaba ɗaya ƙafar ta ya soma kasa ɗaukar jikinta, sai ta yi lamu a jikinsa. Bai ɓata lokaci wurin ɗaga ta tare da juyawa wurin nurses, inda aka ba ta taimakon gaggawa. Sai da Ali ya ga an samo kanta tukunne ya samu nutsuwa. Allurar bacci aka yi mata saboda yanayinta, sannan aka buƙaci ta huta. Likita ya ƙara jaddada masa sam yanayin cutar da ke zuciyarta ba ta son damuwa, komai ƙanƙantar shi. Cikin damuwa ya nufi ɗakin da Baɗa take. Ya tabbatar cewa zuwa wannan lokacin fuskarta za ta sauya. Shi ko bai da maganinta a nan ya ba su a Najeriya. Me yasa gaba ɗaya duniyarsa take neman gagararsa? Sai yanzu ya fahimci ɓoye zuwa gaskiya ba zai amfani dukansu da komai ba. Yanzu ya fahimci cewa gaba ɗayansu bai musu adalci ba. Har san da ya isa kuka take yi. Kallon farko da yau Baraka ta kwashi yara suka fita. Takawa inda take sannan ya zauna kusa da ita ya riƙo hannunta. Da sauri ta ƙwace hannunta tana zazzare ido. Gefen fuskar ta ya kumbura, kanta ya fara ciwo, idan ta ne kawai yau bai samu damuwa ba. Cikin faɗan da bai taɓa gani a fuskar ta ba ta ce, "Ka daina taɓa ni tunda na haramta a gare ka ka fara janyo min duka. Kuma bana bari ake taɓa lafiyata dan bata wadace ni ba. Ba ka bi ta ba, ba ka rarrashe ta ba. Ni ai kaga bani da kowa ko? Ka tafi wurin matarka kawai." Bai taɓa tsammanin bakinta zai buɗe haka ba. Bai sani ba Baraka ta gama tsara mata. Ta zuga ta ta nuna mata ita ma fa mace ce kuma da igiyar aurensa a kanta. Fatima ba haka ba ne ba. Dama na je ne in dawo da ita kuma sai ta fara ciwo. Tunda ni ban fara ciwo ba ka koma wurin ta mana. Cewa kamar idan muka koma Najeriya za mu rabu ko? Ina ai ban koma din ba. Daga yanzu har zuwa lokacin da zaka saki ni idan har aka ci haƙƙina ku da Allah. Da mamaki ya kalle ta sannan cikin faɗa ya ce, "Ke, me kike takama da shi ne? Nutunan kanki sun kwance ne? Ko kuma kina takama isa ne dan kin ga ina rarrashin ki taki tsaya ina faɗa kina faɗa?" Dauke kanta daga duban shi kawai bata yi magana ba. Shi ko a fusace ya miƙe tare da barin ɗakin gaba ɗaya. Dakta ne ya zo duba ta ya ga fuskarta ya tambaye ba'asi. A nan Baraka ta bata amsa da Baɗa bata jin Turanci. Nan da nan ya bata magani sannan ya sallame su daga asibitin gaba ɗaya. Baraka ce ta haddace sunan hotel ɗin da suke, don haka ita ce ta mayar da su masauki. Dan Albi kuma bai wayar Fatima ba har lokacin. Sai bayan kwana ɗaya zuwa ta dawo daga asibiti, inda Alika Cokam ya mayar da hankalin shi akan kula da ita tare da rarrashinta. Kuma ya mayar da su Fatima Najeriya inda su kuma suka wuce Umara. Gaba ɗaya tun da suka dawo Najeriya Baɗa a sabuwar duniya take jinta, banda yawo babu abin da take. Dama ga ya Ali ya ba su kuɗaɗe ita Baraka sun zama ƙawayen gaske. Ta ƙara ƙiba ta yi kyau saboda gaba ɗaya ta cire wani batun alaranta. Ita dama saboda ta ga ya damu da ita ne ta damu da shi, amma yanzu da ya nuna mata dabbobin sa ma sun fi shi muhimmanci sai ya share babu rayuwarta. Ta cigaba da rayuwarta tana baiwa idanta abinci, ta kuma ƙudurta a ranta duk rintsi sai ta rama wulaƙancin duk da ya mata akan matarsa, musamman da Baraka ke nuna mata zahirin ga abin da duniya take ciki. Dama suna da labarin dawowarsu Najeriya su da suka ce sati 2 za su yi, haka suka dinga yawon duniya har suka yi wata 2. Yara tun suna kukan momi da daɗi har suka haƙura. Wani yammacin ranar Laraba sun gama tara girkuna kala-kala na gani na faɗa. Gidan ya sha gyara kowane fata sannan kuma sai tashin ƙamshi yake tamkar gidan sabuwar amarya a Maiduguri. Fatima da Zaid da kuma Baby su ne iyayen tarbar baki daga airport. Da haka Baraka da idan ta ya gama buɗewa a rayuwar Abuja, ta danna wa ƙawarta kuma uwar gijiyar ta kwalliya. Hajjatu tuni ta daɗe da tarewa sosai, ganin kyawun da wadda ta yi sanya ba shiri ta rangada guda tare da faɗin uwar gida sarautar mata. Kalanta baɗa ta yi sannan ta ce, "Hajjo, alƙawarin mu za ki karya tun yanzu? Dan Allah ki riƙe komai a ranki gudun tashin fitina da wuri." Bakinta ta kama sannan ta ce, "Na yi shiru faɗi mata Zahra." Gaba ta riƙe da hannun yara, sannan ta ja suka shiga ƙofar da za ta kai su airport ɗin, inda wata mota ta biyo bayan su kamar yadda Ali ya umarci drivers ɗin.
Sanye take da doguwar riga kalar sararin samaniya har mayafinta. A saman rigarta ta kasan duke fulaninta an ajiye wani zaren ɗaurewa, abin da ya baiwa tumatumin duke fulaninta damar ya rudu-rudu. Ta ƙasa kuwa ta bace, duk da haka siririn shape ɗin cikinta a bayyane yake. Takalmin kafar ta baƙaƙe ne masu tudu, ta ɗaura agogo a hannunta, sai idan ta madubi ne medicated da aka bata a India, saboda dole idan ta ba zai yi ƙarfi ba tun daga yadda suke. Ta tifke su makanta tsakiya, sai dai fata gaban goshinta ga su mana a kwance mai tsananin laushi, wacce ba ta da yawa tana shirin haɗewa da gashin gidarta. Tare da hannayenta ƙirji tare da gina a jikin mota, tana karewa airport ɗin kallo. Zaid da Baby gefen ta tsaye, cike da so da ƙauna suka fito daga hanyar da wanda suka yi landing ko da suke shiga ko fita. Kallon su take amma ba su wani kalle ta ba, dan babu wanda ya gane ta a cikin su. Ita da kanta ta nuna Zaid da Baby su ta ce, "Kun ga Momi da Daddy sun fito, ku je ku musu oyoyo." Dukan suka ruga, ita kam koge zo ba ta yi ba. Sannan zai ce Anti Fatima ce, sannan suka gane ta. Madubin ta fari ne, dan haka kana hango ƙwaya idanta. Kallo ɗaya zuwa ta mata ƙirjinta ya duka. Dama Marwa da Arwa duk sun zo gari, amma sun sauka ne a faɗin da su da suka taso. Sun zo su ga yayansu shekaru kusan 2 ba su gan shi ba ko ma shi. Bata je inda suke ba suka zo inda take, dan murmushi tai sannan ta ce, "Sannan ku da zuwa." Ali gaba ɗaya bai samu dama amsa mata ba saboda ya shagala da kallanta. Yana mamakin wannan tsalili a ce wai baɗa ce. Baya ga haka wannan wayewar daga ina? Ita kuwa Zuwaira kamshin wurin take wa zarar ido da tsananin mamakin yadda wannan makauniyar ta yi musu gaisuwar kyare. Ba su amsa mata gaisuwar ba, don haka bata damu ba. Ganin za su ɓata wa juna lokaci ya sanya ta ce tana kallon yara. "Zaid, baby, ku zo mu shiga mota. Ku bar Daddy da Momi haka har mu je gida ko?" Ta ƙara shi magana tana riƙo hannun baby. Wani tiski hannunta Zuwaira ta yi, sannan cikin faɗa ta farta. "Ke jahila, wace unguwa ce a ƙauyen ku da zaki hana yara na gaisawa da ni bayan kusan watanni 2 rabon da mu gana? Wannan shishigi ne ai." Murmushi kawai ta bata koda kalle ta ba, ta zaga kawai ta buɗe gidan baya ta zauna, sannan ta ce da direba, "Ka kai ni gida ka ji dan Sule." "To Hajiya, bari an gaisa da oga." Ya ƙara shi magana yana zare seatbelt ɗinsa, sannan ya fita daga mota ya je suka gaisa sosai, sannan ya dawo ya ja mota suka tafi. Sannan ya dawo ya ja mota suka tafi. A kufule ta kalli Ali, me yasa wannan mayyar za ta zo tare mu duk mutanen gidan? Ina ka ce Hajjo tana nan, ka kuma sanar da ni Marwa da Arwa duk suna nan. Sai wannan mayyar daga durwa na ƙasa za ta samu ciwon zuciya. Sauki a ce zuciya yi, ban zaɓi wanda zai zo iya ba wani. Hasali ma har na manta tana gida. Cewa kawai ne a zo min da Zaid da Bibi shikenan. Hararsa ta yi, wa ka kira a gidan ka sanar masa haka? A taƙaice ba ta amsa da Hajjo. Sannan ya gaba ya shiga mota ya zauna. Ita ko sai kumburi take har suka je gida bata daina fushi ba. A babban falon gidan suka tarar da kowa, har Baɗa ta kwaɓe rigarta ta sama, sai wando palazzo ne a jikinta da top. Wandon a ƙasan shi ya buɗe sosai, saman sa tsuke, sai riga kuma iya ƙugu. Ta zube gashin kanta ko ɗaure shi bata yi ba. A tsakiyar falon sai shan kankana suke suna hira abinsu. Shigowarsu ne gaba ɗaya suka kaure da ihu banda Baɗa da ko motsin kirki bata yi ba. Shi dai gogon sai kallon ta yake, tana zaune tana shan kankana abinta. Duk ihun da ake koyarwa bata yi ba. Zuwaira kuwa hankalinta yana wurin Marwa da Arwa da ke tsananin kamanni, tamkar an tsaga kara. Kuma suna kama da Ali da waccan mayyar. Daga nan fat ɗin suka wuce aka sale, Marwa tana kallon Baɗa ta ce, "Ke lafiyanki kuwa? Ba ki ga baki sun iso ba?" Murmushi ta saka mata, "Kin manta ni ce na taryo su daga filin jirgi?" Da ya suka saka sannan suka zauna sabuwar hira. Washe gari tun da safe su Fatima suka wuce kicin ita da Baraka suka shirya breakfast. Baraka earpiece ne a kunnenta, ita ko Baɗa karatun Alkur'ani take mai girma da zazzaƙa muryarta. Hankalinta a kwance, tana sanye da riga da wando na bacci. Yanzu ma su makanta a baje yake, sai dai ta saka hula mai bula a tsakiyar hular, ta zubo da gashin ta bayan kanta. Fuskar ta fayau sai sheki take yi farasol. Gashin gidanta da ke baki da na suma kanta da ido sun wa farar fatar ta kyau. Sanda ya dawo daga masallaci sai da ya bata lokaci wurin sauraron karatun da take rerawa da muryarta mai asalin daɗi yana limshe ido. Yanzu ma gashi yana son ya dan zaga gidan da sanyin safiya muryarta za ta shagaltar da shi. Shin ita ba ta hira ne sai karatun Alkur'ani? Gaskiya ta huta. Ya sani yanzu fushi take da shi, ya tabbata cewa a ranta gani take tamkar bai damu da ita ba, amma bata sani ba ita ce rauninsa. Ya rasa yadda zai bullo lamarinta. A inda ya kula sun yi saurin shakuwa, tana da saurin sabo. A yanda yake kuwa nan da nan za ta fara san shi. Duk ranar da gano cewa shine mata fyaɗe, babu shakka za ta ninka tsinuwarta a kansa. Hakan ya babu shakuwa zai sanar mata shine ya komai. In ya so ta yafe masa sarabu zai fi zama alkhairi. Sai kawai ganta a jikin ƙofar kicin din, ita kuma mazewa ta sanan ta hanyar da za ta sada ta da ɗakinta. Kasa haƙuri a hankali ya ce, "Fatima." Tsayawa ta sannan a hankali ta waigo. Murmushi ya saka a fuskarsa sannan ya ce, "Fatima, babu gaisuwa tsakanin da ke kuma?" Murmushi ta saka masa sannan ta ce, "Ga yi haƙuri, dama na bari ne idan na samu zama in tambaya Anti Zuwaira izinin ga yadda kai." Gyaran murya sai sannan ya harɗe hannayen sauri ɗaya. Ban fahimci abin da yake nufi ba sam. Zuwaira ta fito daga fat ɗinsa tana jiyo abin da Fatima take faɗa ta ce, "Eh, ban aminta ki ga yadda mijina ba, kamar yadda ban aminta ki zauna min a gida ba. Tattara yana ki na ki koma ƙasar ku tunda kin samu lafiya. Dama ita kika zo nema." So ta yi shiru amma sai ta kasa haƙuri ganin Albe ce komai ba ta ce, "Ba na ji da sisin kwabin ki aka gina gidan nan. Ba kuma na ji akwai wukar da yake da ita duk duniya da zaki saka ki yanke zumuntar da ke tsakanina da shi. Ki sani ko shi da yake da mallaki da iko da gidansa bai sai ya kore ni ba dan nan din gidana ne. Bare ke da kika zo. Idan kuma ya isa gashi ne ya kore ni ko ya maimaita kalaman da kika farta yanzu." Cike da mamaki Ali yake kallon Baɗu, wai da ma Fatima ba ta da kunya ashe? Kafin ma wani ya samu damar cewa wani abu a cikin su Baɗu ta yi gaba. Da sauri ta rufe ƙofar falon tare da manna mata ki, ta dafe ƙirji bayan ta jingina da jikin ƙofar. A ran da ta ce, "Anya zan iya wani rashin ta idan da Barka ke so na yi?"
Wallahi fa ina tsoron ya Ali nan kar ya mazge ni a banza. Gaba ta zuwa toilet, dama ta idan ne ta fito ta yi wanka saboda tsaro. Zuwa zuwa ta suka fuskanci juna ita da Ali, sannan ta ce, "Honey, kana tsaye fa. Kana ji kana gani yarinyar nan ta gaggaya min maganganu ta wuce ciki. Ni wallahi yau yau ɗin nan sai ka kore ta, in ba haka ba ni zan bar gida." Ta ƙarshe magana da alamun shagwaba. Rukwanin da ya suka shiga falon su, sannan ya zauna ya dora ta akan cinye sai ya fara magana da harshe mai taushin gaske. Baɗa da ke ga tana wannan iya shegin dama ce a hannunta. Wato yarinyar mareniya ce, kuma Hajiya Umma ita ce mariƙiyar Baɗo. Amana ta taɓa min tare da roƙona akan riƙe ta. Kin ga saba wa iyaye ba daɗi. Ki tambayi Baɗa har cewa ne mata idan muka dawo zan maida ta Nijar. Amma Hajiya Umma kuka ta saka min a waya, dole na haƙura. Yanzu ki haƙuri akan wannan rashin kunya da ta miki, zan mata horo mai tsanani. Ke kuma ki daina biyo shirmanta, kin ga abin da nake wa gudu kenan. Ta zo abin za ta nemi raina miki wayo bayan ba sa ake bace. Ki sani ni albabu wata mace a gaba na face ki. Shin kin san idan kina nuna mata isa in dube ta shi yasa za ta ke kallon ka faɗa ku ɗaya? Ki nuna mata mijinki ya fi ƙarfinta, shikenan fa an wuce wurin. Nisa wata sannan ta ce, "Na ji, amma ni ka raba mana wurin zama in daina ganin ta kwata-kwata." Sai da ya jin sannan ya ce, "Shikenan, zan bai ki amfani da kicin na faɗin nan da ƙofar nan. Ita kuma sai mu rufe ƙofar lobin da ke sada mu kawai masu ke yin abincin su. Mu kuma mu ci mu babu baka a nan, me kika ce?" Rungume shi ta cike da su sannan ta ce, "Na gode, my love." Shi ɗin ma rungumar ta yi, amma ilahirin hankalinsa yana gun Fatima. Yana so ya san me ke kan yarinyar ne. Bayan haka ta ina zai fara ne? Sai da ta nemi izinin zuwa ta shirya saboda tana so ta je kotu sannan ya sake ta. Har Allah Allah yake ta fita. Ai ko fita take da wuya ne faɗin Bordo. Tunda ta fito daga wanka take zaune akan dressing chair tana sakawa da kuncewa har lokacin da ya zo jikin ƙofar falon da dami da ke yana knocking. Aza ta Baraka ce, don haka ta banzatar a zuwan sai ta kammala tun da yaran da take kulawa da su sun tafi makaranta. Jin knocking ɗin ya ƙi sassautawa ya sanya ta miƙe ta gyara towel ɗin jikinta zama a ƙirjinta. Sannan ta tako ta baro ɗakin ta buɗe key kawai ba tare ta buɗe ƙofa ba ta juya abin da tana mita. Ki fa Baraka baki da kirki wani zubin. Ina na ce ki bani zan yi bacci zuwa ƙarfe 10 shine zaki dame ni da dukan ƙofa. Jin da ya shigo an balle key ɗin ya sanya ya turo ƙofa ya shigo da sallama. Sai dai kuma bata ji sallama ba saboda masifar da take wa Baraka. Amma yanayin kamshin gurin ya sanya ta yi azama waigowa. Ganin shi a tsakiyar falon ya rikitar da ita, dan nan da nan ta nemi hanyar shigewa ɗakin ta. Shi kuwa da azama ya taku uku ya riko ta gaba ɗaya. Cikin tsananin jin kunya yanayin da ya riske ta ya sanya ta soma magiya. "Ba guduwa zan yi ba, hijab kawai zan sako, dan Allah ka bari in saka in dawo." Bai ce komai ba, hakan kuma bai sake ta ba. Shiru dai tana sauraron hancinsa akan wuyanta yana shinshinawa sai ka ce wani mayi. Ya fi minti 1 haka sannan ya sake ta, amma bai saki hannayenta ba. Kasa kallon idon shi ta yi ta saukar da ƙwayar idon nata a ƙasa. "Ki sako hijabin ki zo za mu yi magana." Kallon sa ta ɗanyi tana ayyanawa a ranta yadda za ta juya ta isa ɗakin yana mata wannan kallon. Cikin rashin kuzari ta ce, "An ko za ka fara fita gaba ɗaya zan sako kaya sannan na same ka a part ɗinka." Ɗage girarsa ɗaya sannan ya ja hannunta zuwa bedroom ɗin. "Muje zan taya ki saka kayan ma." Bata ce masa komai ba dan bata da abin ce masa. Abu ɗaya ta sani, Baraka ta sanar mata duk sanda irin wannan chance ɗin ya zo kar ta ɗaga kafarta. Amma ta ina za ta fara? A tsakiyar ɗakin ya jata akan gado ya zaunar da ita sannan ya dire ta akan cinyoyinsa. Hannun da yake riƙe da shi ya soma murzawa a hankali sannan ya zagaye waist ɗinta da ɗayan. Shi ɗin ma ba wai hutawa yayi ba, sai yawo yake da shi akan tiny waist ɗinta duk da a cikin tawul yake. Alhamdulillah, to in sakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 14. Ku ci gaba da kasancewa ta Tsakar Gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.